Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo namu. Da fatan mabiyanmu kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So a bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda mutum zai ga bayanai na YouTube channels da kuma yadda mutum zai ga abin da aka ce mai an sa a description. Sabida wasu suna yawan tambaya akan idan an ce an sa abu a description ba sa gani, sai su ce su ba su gan shi ba, ba su iya dubawa ba, sai dai a tura musu ta WhatsApp ko Facebook ko Telegram ko dai wani guri da za su shiga su ga link ɗin direct. To shine muka ga ya dace a ce mu yi wa mutane bidiyo a kai, kuma ba ma shi kaɗai ba, akwai sauran abubuwa da ya kamata a ce mutum ya iya dubawa a YouTube channel, ba wai iya description ba ko kuma comment. Shine muka ga ya kamata a ce mu ɗan yi bidiyo a gurguje yadda mutum zai ga wasu abubuwa na wata YouTube channel da yake so ya gani. So da farko dai ga apps ɗina nan kamar yadda kuke gani, ga YouTube channel nan, nan gurin kenan. So zan iya shiga ta nan, bari na taɓa shi. Gashi nan na buɗe YouTube channel ɗina, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. So daman da mutum ya buɗe YouTube ɗinsa zai gan shi kamar haka. So daga nan shine zaka ga icon ɗinka, wato abin da ka sa a Gmail ɗinka, hotonka na Gmail zai fito a nan. Sai kuma nan shine gurin search inda zaka shiga kai searching ɗin channel ko wani bidiyo ko wani abu da kake so ka gani. Sai kuma nan shine idan kana da notification zaka gani. Nan kuma inda ake shiga a connecting ɗin YouTube ne da plasma ɗinka. Idan kana da TV plasma, akwai yanda ake yi a haɗa da plasma ka rinka kallon videos ɗinka na YouTube akan plasma ɗinka, wato akan television ɗinka. So da fari idan mutum yana so zai shiga channel, kowace channel ce, kawai sai ya taɓa gurin da aka rubuta search ɗin nan, nan gurin kenan, kawai sai mutum ya shige shi. So da ka shiga zai nuna ma haka ka rubuta sunan channel ɗin ko sunan videos ɗin ko wani abu dai. So a misali bari mu sa Sman. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa Sman TV. So duk channel ɗin da kake so ka shiga, daman already za a gaya ma sunanta, ko kuma ka ga sunan, ko kuma ka taɓa jin sunan. To in ka rubuta shi anan kawai sai ka taɓa shi. To gashi nan zai tafi yana searching. So da yayi searching haka zai buɗe ma kamar haka. So in ya kawo ka nan, zai kawo ma channel ɗin, sannan kuma zai kawo ma wasu 'yan videos kamar guda huɗu ko biyar na channel ɗin. In ka ɗan yi scrolling za ka gansu. Daga nan kuma sai ka ga ya ci gaba da kawo ma sauran videos na channels ɗin mutane. So amma waɗannan da zai kama na farkon su ne latest, wato latest videos da aka sa a wannan channel ɗin. Kowace channel ce, ba wannan ba, duk channel ɗin da ka shiga za ka ga videos latest, za ka ɗan fara gani. So tunda mu so muke mu shiga cikin ainihin channel ɗin, kawai sai mu taɓa wannan icon ɗin na channel ɗin, gashi nan. So kawai sai mutum ya taɓa nan. So gashi nan za mu taɓa shi. To da ka taɓa shi shine zai kawo ka ainihin cikin channel ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo cikin channel ɗin Sman TV. So da fari idan kana so ka yi subscribing, idan baka yi subscribing ba kai ko kana so ka yi, za ka ga nan gurin ya yi ja. To shine alamar baka yi subscribing ba. So idan ka taɓa shi za ka ga kuma ƙararrawa ta buɗe, ita ma sai ka taɓa ta. To shine ka yi subscribing. Idan kuma ka gan shi haka ya yi duhu kamar yadda kuka gana wannan, to na riga na yi subscribing ɗin channel ɗin, ba sai na ƙara yi ba. So idan kuma kana so ka ga videos nawa ne da kuma subscribers nawa ne a channel ɗin da ainihin abun da yake cikin description na channel ɗin duka, in ka shigo nan in ka duba a hankali za ka gaggansu. Sannan kuma za ka ga videos waɗanda suke akan channel ɗin, ga su nan waɗanda aka uploading, ga su nan recently, za ka gaggansu a nan sama. So sai kuma abubuwa a sama da za ku gansu kamar nan gurin kenan, za ku ga ga home nan, ga videos, ga playlist, ga community nan. So waɗannan abubuwa ne a jere waɗanda duk bayanai ne na channel ɗin da ka shiga. So a misali nan a home muke. A home shine kawai za ka ga videos da kuma features, wato channel ɗin da aka yi featuring a channel ɗin. A misali idan mai channel ɗin ya yi tagging ɗin wasu channel ɗin, so za ka gansu a ƙasa. Idan kuma ka taɓa wannan arrow ɗin, ga wani ɗan arrow nan, shi kuma idan ka taɓa shi, so zai nuna ma gaba ɗaya sauran videos ɗin na channel ɗin, za ka yi ta ganin su. So idan kuma kana so ka ga sauran bayanai, Ga sama nan inda na nuna muku yanzu, gaban home ɗin nan, ga guri nan da aka rubuta videos. So in ka taɓa shi shine zaka ga duka videos ɗin da suke a cikin channel ɗin. So idan akwai wani bidiyo da kake nema aka ce ma yana cikin channel ɗin, so in ka shiga ta nan shine sai ka duba a hankali, sai ka ga videos ɗin. Idan kuma playlist ne, wasu masu channel ɗin suna yin playlist, category na videos ɗinsu. Kun ga a kamar a wannan ga playlist nan akwai jobs. Idan videos kake nema na kan abubuwan da suke na aiki, neman aiki ko sana'a, ga jobs nan. Idan kuma kana neman wani abu na wanda aka yi bidiyo akan darasin kwamfuta, ga shi nan, ga wiki xx nan, ga internet nan, ga cryptocurrency, online business. Waɗannan duk kowanne za ku ga folder folder ce. Kun ga kowanne za ku ga videos ne a ciki. A misali kamar wannan, kun ga kamar wannan. A misali kun ga nan, kun ga 14 videos ne nan, 13 nan, 2 ga su nan, nan 4 nan, 48. To duk wanda mutum yake so ya shiga, in ka shiga zaka ga, in ka shiga jobs zaka ga duk videos ne akan sana'a. In ka shiga kwamfuta, darasin kwamfuta, zaka ga videos ne akan darasin kwamfuta. Duka duka dai haka aka yi category ɗin kowanne. Sai kuma community. Shi kuma community shine zaka ga ɗan irin posting haka da mai channel ɗin yayi. Idan ya ɗan yi wani posting haka, in ka shiga duk zaka gani. Sai kuma channels shine zaka ga features ɗin nan. Idan mai channel ɗin yayi featuring ɗin wata channel ɗin, zaka ga gansu a nan. Kuma direct channel ɗin, da ka taɓa channel ɗin zaka iya shiga. Kun gani kamar wannan channel ɗin da aka yi featuring, gashi nan ina taɓa ta, na shigo cikin channel ɗin. So gashi nan nayi back ya dawo. Sai kuma abu na gaba, ga wani nan a gaba an sa about. So shi kuma about shine zaka ga description na channel ɗin, amma zaka ga iya description ɗin banda sauran abubuwa da aka yi tagging. So ga description nan na channel. Sannan ka ɗanyo ƙasa zaka ga link na channels ɗin, wato mai channel ɗin zai iya sa link na social media ɗinsa kamar su Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Telegram, email. So waɗannan duka abubuwa ne da zaka iya contacting ɗin mai email, mai channel ɗin. Kun ga ga Facebook nan, kana shiga zai kai ka direct Facebook na mai channel ɗin. Idan kuma Twitter ne, kana shiga zai kai ka direct Instagram. Duk dai wanda kuka ga a channel ɗinsa ya sa waɗannan abubuwan, to abubuwa ne wanda za a yi contacting ɗinsa. Da ka taɓa direct za ka samu access da yi masa magana ta Facebook ne ko Twitter ne ko ta wannan ne. Sai kuma link na channel ɗin. Idan kana buƙata kai copy ɗin link ɗin channel ɗin, za ka gan shi gashi nan kamar yadda kuke gani, mutum zai iya kwafa. Sannan za ka ga channel ɗin, mai channel ɗin ɗan ina ne, za ka ga sunan ƙasarsa, sannan za ka ga date ɗin da ya yi creating ɗin channel ɗin, sannan za ka ga views ɗinsa. So iya waɗannan abubuwan su ake iya gani a channels na mutum. Sai kuma abu wanda a kansa za mu yi bidiyo ɗin nan, ko in ce a kansa shine muhimmin abin da ya sa ya ja hankalinmu muka yi wannan bidiyo. Bari mu dawo home. So idan ka dawo home na channel ɗin, in aka ce ma an sa wani link a cikin description na bidiyo, so abin da mutum zai yi kawai shine sai ka taɓa bidiyon. A misali, bari mu misali da wannan bidiyon na farko. Ga bidiyo nan, wannan bidiyon na farko ɗin nan. So bari mu misali akan sa, bari mu taɓa shi. So ga shi.
Spot nan, so ga wallet nan.
Magana tasa saboda kar ƙarar ta takura mana. Idan aka ce an sa description, an sa abu a cikin description, so da ka shiga channel sai ka duba nan gurin, za ku ga wani ɗan arrow. Kun gan shi nan? Ga wani ɗan arrow na ɗan ƙarami fari nan gurin, kun gan shi nan? To wannan arrow shi mutum zai taɓa, shine zai kai ka cikin description, sai ka ga abin da aka ce ma an sa a description. A misali bari mu taɓa arrow ɗin. Kun ga mun taɓa shi. So kun ga gashi nan. So kun ga an ce ga link nan da za ku bi domin yin rijista. So haka ake shiga ta cikin bidiyo a shiga description. So da ka taɓa wannan link ɗin da aka samu aka ce za ka shiga kai rijista, so kana taɓa shi direct zai kai ka cikin browser naka. Kun gani, gashi nan na taɓa shi, kawai zai kai ka cikin browser taka ta YouTube, zai nuna ma inda za ka shiga ka yi downloading. Idan abin downloading ne, ka yi downloading, idan kuma na rijista ne, ka yi rijista. So kun gani da na taɓa, so a misali da ban yi rijista ba, ko kuma gashi nan ma dai ya sa min sign up. To haka zai nuna wa mutum, kawai sai mutum ya shiga sign up. Kun gan shi kamar nan, gashi nan ya nuna sign up. To idan mutum bai rijista ba kuma aka ce mai da link a cikin description, so haka zai iya shiga, yana shiga sai ya shigo nan sai ya sign up. So bari mu taɓa back.
Gashi nan ya da mu YouTube channel namu. So sannan kuma a ƙasan description za ku ga akwai bayanai da ake yi da kuma tagging. Akwai wani abu da ake kira hashtag. Za ku ga masu channel suna ta tagging ɗin wasu channel channel ɗin da wannan waɗanda suke kamanceceniya da abin da suke yi. So bari mu yi back mu gani. So haka ake shiga. Idan kuma aka ce ma a comment ne, again in ka shiga kan bidiyon, za ka ga nan gurin kenan, ga gurin comment nan, nan gurin kenan za ku ga comment. To da a ce akwai comment da aka yi a bidiyon, za ku ga comment ɗin. So kamar dai nan ba comment. So idan mutum ya yi comment, a misali yanzu ina so na yi comment akan wannan bidiyo ɗin, kawai zan shiga haka in ce nice ko in ce mun gode. Kun gani? So shikenan, na tura comment ɗina. So kun ga da na yi comment, gashi nan ma ashe ga wani nan yayi nasa. An yanzu ba su yi mun verifying account ɗina ba. So idan aka ce an ajiye link a comment, to da ka shiga comment ɗin, kamar yadda na shiga wannan ɗin nan, kun ga gashi nan a ƙasa, to za ku ga bidiyon, za ku ga link ɗin da aka samu ku a cikin comment. Sai kuma gurin da ake yin liking. Idan aka ce ana so mutum ya liking na bidiyo, shi kuma ga gurin nan, nan gurin mutum zai taɓa. Da ka taɓa shi zaka ga numbers ɗin ta ƙaru, to ka yi liking. Sai kuma sharing. Shi kuma sharing in mutum zai yi, nan zai taɓa. Idan ka taɓa shi zai nuna ma inda zaka tura bidiyo ɗin, wato ka yi sharing ɗinsa ga sauran wasu guraren. Sai kuma nan create. Kai da kake a naka cikin YouTube ɗin, za ka iya creating ɗin bidiyo kai ma, ɗan ƙaramin bidiyo haka, to sai ka taɓa create. Sai kuma download, gashi nan a gaban. Kana so ka yi downloading na bidiyo, za ka iya downloading, sai ka rinka kalla duk sanda kake so ka gani. Sai kuma save, ga gurin da ake yin save nan. So haka dai ake shiga. A misali kun ga ga wannan an ce description, kun gan shi nan gurin. So ana nuna ma cewar wannan arrow ɗin kenan, gashi nan. Da ka taɓa wannan ɗan arrow ɗin, kana taɓa shi zaka ga description ya buɗe, zaka ga abin da aka sa a cikin description. So wannan kenan bidiyo da muka ce za mu yi akan yadda mutum zai shiga ya ga bayanai na YouTube channel. Sannan kuma idan kuna buƙata a ce a yi muku bidiyo tun daga farko har ƙarshe na yadda ake creating na YouTube channel successful, da yake wasu suna creating din YouTube channel amma in ba su verifying ɗinta ba, ba ta daɗewa sai a kulle. So idan mutum yana so ya yi creating, idan kuna so a yi muku bidiyo yadda ake creating ɗin YouTube channel, to sai ku yi mana magana. Sannan kuma mu ga alama a wannan bidiyo ɗin. In muka ga an mana liking da yawa a wannan bidiyo ɗin, don Allah da za a samu lokaci, zan samu lokaci na tsara bidiyo yadda ake creating na YouTube channel tun daga farko har ƙarshe. Zan yi bidiyo akai insha Allah. So har ila yau dai, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu ya shigo ya ga wannan bidiyo, sai ya daure ya taba mana nan gurin in ya ga yayi ja, ya mana subscribing. Sannan again ya taba mana wannan ƙararrawar. Sannan kuma in ya shiga bidiyon zai ga inda za a yi liking da sharing, sai ya daure ya yi mana. Mun gode. Sai kuma wani lokaci in Allah yarda za mu ƙara yi muku bidiyo akan wani abu da kuke tambaya akai ko kuma wani abu mai muhimmanci. Mun gode.